Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin wannan hali na rashin haihuwa, Hajiyar Anwar ta kwanta rashin lafiya. Bata yadda an kai ta asibiti ba, sai dai likita ya zo ya duba ta a gida. Wata rana da ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba, ranar da komai ne silar buɗewar fejikan kaddara ta suka wanzu a doron duniya, ranar da Hajiyar Anwar ta koma ga Ubangijinta da asar ɗin ranar Alhamis. Zan iya kiran lokacin da ƙarfe 10 na safe sanda na sami kiran Hajiyar, kira ne na gaggawa wanda ya saka ni cikin mamaki tunda bata taɓa yi min irinsa ba. Muka kule a ɗaki babu kowa. Na ji tausayin tsohuwar nan matuƙa gaya a lokacin, don ta yi mini batutuwa akan Anwar da kuma lurar take damunsa, wadda tun da aka sanar mata bata ƙara samun walwala a ruhinta ba. Tana kuka take roƙona akan na yi mata alfarmar zama da Anwar a kowane hali, kar na guje shi akan wannan larura da ta same shi, domin ba shi da kowa wanda zai dube shi face ni. Ta jaddada mini yawan ƙauna da soyayyar da Anwar yake yi mini. Ta roƙe ni akan duk yadda zan yi na yi mai yiwuwa wajen ganin na ɓoye wa Anwar lalurar da yake ɗauke da ita, domin ba ta so ya sani. A ganin ta sanin nasa zai iya gigita duniyarsa da kuma rayuwarsa. Yadda Hajiya ke kuka haka nake kuka matsananci na tausayin kanmu ni da Anwar. Maganar ba ƙaramin gigita ni ta yi ba, domin duk wani yanayi da Anwar zai shiga tamkar ni ce a ciki, kasancewar ba shi da makusanciya kamar ni ban da mahaifiyarsa. Na yi kuka da yawa a bisa ƙaddarar ta afkawa Anwar, kuma take na ɗaukar wa Hajiya alƙawari akan yarda da dukkanin abin da na ji daga gare ta. Ban san yawan godiya da addu'ar da na samu daga bakin Hajiya ba. Zan iya tunawa a wancan lokacin ta riƙe hannuwana tana ta saka min albarka mai yawa tana kuka. Bayan wannan sirri da muka yi da Hajiya, awa 2 tsakani jikinta ya rikice. Lokacin da likita ya zo ya yi iya ƙoƙarinsa amma abu bai yiwu ba. Ana shirin tafiya da ita asibiti rai ya yi halinsa. Tana jikin Anwar a kwance, kuma tana riƙe da hannuna da na Anwar a nata hannun. Bakina ya yi kaɗan wajen bayyana muku yawan tashin hankalin da muka samu kanmu a ciki, musamman ma Anwar. Don zan iya tunawa a lokacin na sha wahala sosai kafin dukan mutuwar Hajiya ya sake shi. Tamkar wani mace haka ya koma mini wajen rauni da yawan kuka. Babu abin da nake yawan tunawa sai magana ta da Hajiya. Ashe mutuwa za ta yi, shi yasa ta yi min maganganu da yawa a ranar, kamar ta san ba za mu ƙara ganawa ba. Idan na tuna hakan nakan yi kuka sosai, kuka mai tsanani. Ga abin duniya ya dame ni, na rasa wa zan tattauna maganar tunda ba halin yinta da Anwar. Sai kawai zuciyata ta zaɓar mana Asiya a matsayin wadda zan riƙa tattauna sirrina da ita. Na yarda da Asiya ɓangaren riƙon amana domin gagara ba dauce, shi yasa na zaɓe ta. A lokacin da na kira Asiya, na faɗa mata magana ne cikin kuka da rashin sanin abin yi domin ta bani shawara. Bayan na tabbatar Anwar baya gidan a ranar, lokacin Hajiya ta yi wata 4 da rasuwa, kuma da taimakon Allah da yawan addu'ar da nake yi wa Anwar ya fara samun sauƙin raɗaɗin mutuwar a zuciyarsa. Asiya ma ta yi kuka sosai da ta ji ƙaddarar ta samu Anwar, kuma ta yi matuƙar tausaya masa har ma da ni. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen bani shawarwari masu amfani da haƙurƙurtar da zuciyata. Ta kuma ce mini na ci gaba da yin addu'a, Allah yana tare da mu, kuma ita ma za ta dage wajen taya mu yin addu'ar. Na samu sauƙin damuwata sosai dalilin tattauna maganar da na yi da Asiya, kuma na ɗauki shawararta wajen sake dagewa da addu'a akan al'amarin. Shekara 2 cif da aurenmu, wata rana muna kwance ne da Anwar yake bani umarni, ya ce, ki shirya gobe za mu je asibiti. Na tambaye shi me za mu je mu yi asibiti, sai ya kada baki ya ce min, haihuwa nake so Halima na. Shekaru 2 da auren mu shiru ba mu haihu ba, jiya muke tattauna maganar da su Hayatuddin sun ce ya kamata mu je asibiti a bincika ko akwai wata matsala ne da ke faruwa wacce ba mu sani ba. Tun kafin ya kammala maganar sa a gaba na yanke ya faɗi, don rutse idanuwa na ina sauke ajiyar zuciya a hankali, duk da faɗuwar gaban da na samu kaina a ciki, da yadda jikina ya so ɗaukar rawa, na yi matuƙar zamewa ban nuna masa ba. Duk kuma da yadda na ɓullo wa Anwar akan mu haƙura mu zuba wa sarautar Allah idanu ƙi yayi, ya dage akan wai gara mu je, idan ma akwai matsala sai a tare ta da wurwuri, kuma idan ba mu je ba abokanansa za su ɗauka bai ji shawararsu ba ne. A daren bayan ya yi barci na zame jikina daga nasa na fita zuwa ɗakin Asiya. Tana bacci na tashe ta na fashe mata da kuka na zayyana mata dukkanin abin da ya faru.
Ta yi tagumi cikin tashin hankali tana sauraro na har na kammala. Daga nan ta sa hannayenta tana share min hawaye na, ta bani haƙuri da cewa na yarda kawai mu je asibitin, babu abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara. Kawai dai na dage da addu'a domin ita ce maganin dukkan wata damuwa. Ta bani shawarwari akan na raye daren da salloli domin neman dacewa. Kuma ta tabbatar min da cewa ita ma za ta taya ni domin ba za ta yi bacci ba. Na dan samu farin ciki da jin kalaman Asiya, kuma a take na samu ƙwarin gwiwa da samun sauƙi a zuciyata game da ciwon da take yi, sai dan abin da ba za a rasa ba na damuwa. Mun kasance gaban likita ne da Anwar a safiyar washegarin ranar. Dr. Maude wani ƙwararren likita ne wanda Adam ya haɗa Anwar da shi. Adam ne ya yi wa Anwar tabbaci akan Dr. Maude ya san aikinsa saboda ya yi ayyuka da yawa a faɗin ƙasa, ba ma jiha ba, kuma an yaba. Wannan ne ya ba wa Anwar ƙwarin gwiwar kwaso ni zuwa gaban Dr. Maude. Na yi tsuru-tsuru a yayin da Anwar yake karanta wa Dr. Maude matsalar mu cikin damuwa. Ba tare da bata lokaci ba, Dr. Maude yana kammala sauraron Anwar ya ce, "Ba wani abu bane sabo, zan muku wasu gwaje-gwaje domin a gane daga ina matsalar take, saboda sanin matsalar tamkar samuwar rabin maganinta ne. Da zaran mun gano kuma akwai magungunan da zamu ɗora wanda yake da matsalar a tsakaninku." Na fahimci Anwar ya ji daɗi sosai ta hanyar yin murmushi da ya kasa barin fuskarsa. A gabana ya yi wa likita kyautar kuɗaɗe masu yawa. Sannan muka yi sallama akan gobe za mu dawo domin yin gwajin. Idan na ce muku na yi barci a daren, to na yi ƙarya. Zuciya ta cike take da fargaba da tsoron abin da zai je ya zo bayan gwajin. Matuƙar tausayin Anwar nake ji, na rasa ta ina zan bullo masa wajen ganin ba a yi wannan gwaji ba. A ranar ma bayan ya yi bacci na ziyarci ɗakin Asiya, na kuma karanta mata matsalata da damuwata cikin raunin zuciya da kuka. Kamar kullum dai haƙuri ta bani tare da ƙarfafa mana gwiwa. Sannan ta yi min magana da na ji daɗi tare da jin ƙarfin zuciyata. Ta ce, "Anti Halima, ba lallai ne maganar da Hajiyar Yallaɓai ta faɗa miki akan shi ta tabbata gobe ba. Duk da dai ita ma likitan ne ya tabbatar mata, ba ikirari ta yi ba, amma dai ki sani faɗar likita ba faɗar Allah ba ce. Allah yana iya sauya komai a duk lokacin da ya so, kuma muna fata da addu'a akan ya sauya ƙaddarar Yallaɓai daga mummuna zuwa kyakkyawa. Ke dai kawai ki riƙe Allah da kuma addu'a." Wani magana ta Asiya ta zame mana tsani wajen samun farin ciki da yayewar damuwata. A washe gari kuwa Dr. Maude ya yi mana wasu gwaje-gwaje, bayan kammalawa ya ba mu sati 2 domin mu dawo karɓar sakamakon gwajin namu. Muka dawo gida ni da Anwar muna addu'ar Allah ya sa sakamakon ya kasance kyakkyawa a gare mu. Na ci gaba da ƙarfafar zuciyata da yawaita addu'o'i. Shi ma Anwar yana yin addu'a sosai, kuma abokanansa ma suna yi mana addu'a tare da fatan alkhairi a duk lokacin da suka zo gidanmu. Duk lokacin da na samu kaina a cikin rauni ko damuwa, Asiya ce gwana wajen bani shawarwari da kwantar min da hankali. Ko mahaifiyata bata san damuwa ta yadda Asiya ta sani ba. A hakikanin gaskiya tun a wancan lokacin Asiya ta zame min wani ɓangare na jikina. A tsakanin sati 2 da Dr. Maude ya bamu, soyayya ta da Anwar kamar an ƙara haɓaka ta. Kulawa sosai yake bani kamar ya cinye ni. Yana ƙara ririta ni tamkar ya haɗiye ni, ni kuma ina tausaya masa game da ƙaddararsa a rayuwa. Duk da ina ta addu'a Allah ya sauya ta zuwa kyakkyawar ƙaddara. Kwana 2 ya rage mu koma wajen Dr. Maude, muna zaune a falo ne da Anwar muna ta hirar mu. Kaina kwance bisa cinyoyinsa yana wasa da gashin kaina. Asiya ta yi sallama ta shigo, hannayenta ɗauke da dambun nama da lemon abarba. Tana shigowa na yi ƙoƙarin miƙewa daga cinyar Anwar, amma ya hana ni hakan. Ya ƙara mayar da ni yana wani runguma ta kamar ya mayar da ni cikinsa. Ƙiri-ƙiri ya hana ni miƙewa daga jikinsa, sai na ji gaba ɗaya ban ji daɗin hakan ba saboda idanuwan Asiya, kunyarta nake ji sosai da tausayinta akan rashin aurenta. Na san za ta ji rauni a zuciyarta idan tana ganin yawan soyayyar da Anwar yake nuna min. Kuma za ta ji sha'awar samun kanta a cikin irin wannan rayuwar da muke gudanarwa, saboda zuciya nama ce ba ƙashi ba. Kanta a sanyaye ta gaida Anwar wanda gaba ɗaya hankalinsa yana kaina. Ta ajiye kayan hannunta ta juya simi-simi ta bar falon. Tana ficewa na ƙwace jikina da hanzari na ɓata fuska. Da sauri ya ƙara kamo ni zuwa jikinsa yana riƙe ni sosai ya ce, "Kin sani in dai ina tare da ke ba ki da muhallin zama sai a jikina, ba zan yarda kina Kano ina Abuja ba." Na ɗan turo baki gaba cike da shagwaba. Ya sa hannu yana wasa da labban bakina yana zagaye su. Idanuwa na cikin nasa na fara magana da muryar shagwaba. Na ce, "Ka riƙa rage wasu abubuwan yallaɓai na ko don idanuwan Asiya. Wallahi ba ƙaramin tausayin wannan baiwar Allah nake ba." Ya yi min wani irin kallo yana ƙara haɗa ni da jikinsa sannan ya ce, "Kawai saboda Asiya sai na haƙura da kasancewa tare da ke? Gaskiya ba zan iya ba Halima na."
Kin san ni dai ba mazauni ba ne, ba kowane lokaci nake samun sakewa tare da ke ba. Tilas duk lokacin da nake tare da ke ki kasance a jikina, madam ɗina. Asiya kuma da kike cewa kina tausayinta, menene dalilin da yasa kike tausaya mata? Nace ina tausaya mata ne saboda rashin auren da bata samu ta yi ba. Wai shin menene ma illar Asiya da maza ke kinta? Nace yallaɓai, Asiya tana da kyau, tana da hankali, kuma tana da ilimi, ga nutsuwa da biyayya. Menene aibin Asiya ne? Me ta rasa wanda maza suke gudunta haka? Na ambata fuska ta cike da jimami da tarin damuwa. Ya riko hannuwa na yana murzawa ya amsa min da cewa asali, asali shine abin da Asiya ta rasa, Halima na. Na dukar da kaina ƙasa, zuciyata babu daɗi ko kaɗan. Zuciyar ta wana min tilawa. Rashin sanin inda dangin Asiya suke ba shine ke tabbatar da rashin asalinta ba. Amma me yasa mutane suka kasa gane hakan? Anwar ya ɗago haɓata da hannayensa ya ƙura min idanu, sannan ya sakar min murmushinsa mai tafiya da ruhina ya ce, "Ki daina yawan damuwa akan lamarin Asiya fa, kowa na duniya da kike gani da irin tasa kaddarar. Idan Allah ya rubuta za ta yi aure to za ta yi, har nawa ma Asiyar take da kike wannan damuwar, dududu nawa shekarunta suke?" Na saka idanuwa na a cikin nasa ina jujjuyawa na ce, "Haka ne yallaɓai. Amma dai ina so ka yi min wata alfarma ne." Ya wure min idanuwa na da bakinsa yana murmushi ya tambaye ni, "Wace irin alfarma kenan?" Yana dire tambayar na lamshe idanuna saboda iskar bakinsa ta daki fuskata. A cikin su Adam, Muktar, Dini A da Dini B, me zai hana mu ɗauki guda ɗaya mu haɗa shi da Asiya? Ina ganin idan muka ƙulla soyayya a tsakaninsu za ta kai su ga auren juna, kuma za mu samu lada akan hakan. Girgiza kai yayi, murmushi bai bar kan kyakkyawar fuskarsa ba ya ce, ko yaushe suna zuwa gidan nan suna ganin Asiya. Tunda kika ga ba su taɓa nuna mata alamun soyayya ba, to babu son ta a ransu ne. Ba zan saka su tilas yin abin da ransu baya so ba. Ina tabbatar miki ma kowanne a cikinsu yana da budurwarsa da yake so. Ni dai abin da nake so da ke kawai ki ci gaba da yi wa Asiya addu'a, ni ma zan taya ki. Kina nan za ki ga mijin Asiya ya fito wanda baki taɓa zaton za ta samu kamar sa ba, insha Allah. Na yi murmushi ina ƙara kwanciya a gefen jikinsa na ce, "Allah ya tabbatar da hakan, zan yi murna sosai kuwa." Ya yi murmushi tare da rintse yatsuna cikin nasa ya ce, "Kina ta zancen Asiya, kin manta da yunwar da nake ji ko? Ki tashi ki bani dambun naman na rage yunwa kafin a kammala abinci." Na tashi ina kyalkyale dariya ina cewa, "Ko tauna maka kace na yi zan yi, mijina." Ya langabe kai kamar ƙaramin yaro yana min wani irin kallo ya ce, "Zan so hakan kuwa, Halima na." Washe gari da safe muna karyawa kira ya shigo wayar Anwar. Tunda ya kammala wayar na ga ya ɓata ransa. Na ajiye cokalin hannuna na matsa gare shi ina tambayarsa dalilin fushinsa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wallahi na manta ga baki ɗaya, ashe gobe za mu fara aikin wani fim mai suna Sanadin Hoto. Kuma za mu fara ɗaukar fim ɗin ne a Abuja, za mu yi kusan kwanaki 5 a can, shine aka kira ni a tuna mun wai zuwa anjima za mu tafi Abuja." Na yi murmushi na kamo hannunsa na riƙe na ce, "To menene abin damuwa a nan yallaɓai? Abin da fa aka saba ne, ba yau ne farau ba kuma ba yau ne ƙarau ba." Mararrace fuska ya ce, "Ba na son ina tare da ke ne muna nishaɗi wani abu ya gifta da zai raba tsakaninmu. Wallahi duk sanda nake wa sana'ata zan iya barinta akan ki, Halima na, domin tana kawo min cikas a cikin al'amarina da ke. Gashi gobe ne za mu koma asibiti karɓo sakamakonmu. Yaya za a yi kenan?" Na ƙara sakin murmushi muna kallon juna na ce, "Idan kana faɗa min yadda sona ya ɗaukaka a zuciyarka, ina jin kamar duka matan duniya rakiya suka yi mini. Yadda baka son rabuwa da ni, ni ma bana ƙaunar na buɗe idanuna na ga baka kusa da ni. Amma hakan ba zai sa ka bar sana'ar da kake matuƙar ƙauna don ni ba. Ka tsaya ka mori lokacinka tunda duniyar tana yi da kai. Kafin ta ajiye yayinka ta ɗauki yayin wani. Ka san rayuwar juyi-juyi ce fa." Na dan yi shiru ina murza yatsunsa a hannuna kafin na ci gaba da cewa, "Maganar zuwa asibiti gobe ba wata damuwa ba ce, ko babu kai zan je asibiti domin karɓar result ɗin." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ba za ki tafi ke kaɗai ba, ina tunanin zan yi wa Hayatuddin magana sai ya zo ya kai ki, ko kuma Adam, tunda shine ya haɗa mu da Dr. Maudan." Na gyaɗa kai na ce, "Haka ne, Allah ya kai mu goben lafiya, yanzu mu je ka fara shirin tafiyar ko sai na haɗa maka kayanka." Ya amsa sannan ya miƙe a sanye ina rungume da ɓarin jikinsa muka nufi ɗakinmu. Daren ranar ma na raya shi ne da ibadu, duk a ƙoƙari na Allah ya karɓi addu'ata ya sa na ji alkhairi a washe garin da zan je gaban Dr. Maude. Bacci na ya kasance kalilan a daren, ga matuƙar kewar mijina da ke nukurkusa ta kamar na yi tsuntsuwa na iske sha Abuja. Duk da ba a cikakken awa ɗaya sai ya kira ni.
Ya cika ni da zantukan ƙauna da soyayya masu tsuma zuciya. Karfe 10 na safiya kuwa Hayatuddin da Shamsuddin suka bayyana a gidan. Asiya ta ba su abin karyawa, suka zauna suka ci suka yi nak. Na tambaye su Adam da Muktar, sai Dini A ya ce Muktar baya nan, yayi tafiya, shi kuma Adamu baya jin daɗi, yana zazzaɓi, shi yasa bai samu zuwa ba. Na yi masa fatan samun sauƙi, sannan na jira su suka kammala muka wuce. Zuciyata na ta tsallan bugu kamar ta faso ƙirjina, amma ko a mota addu'a nake ta zambaɗawa, ban sare ba. Ko a safiyar na samu daɗaɗɗen maganganu daga bakin Asiya na kwantar da hankali da lallashi da kuma kyautata zato. Ni kaɗai Dr. Maude ya bawa izinin ganinsa, ya ce su Hayatuddin su tsaya su jira ni na fito. Na kalle su suka kalle ni, har za su yi musu na girgiza musu kai. Sai kawai suka haƙura suka zauna a reception. Dr. Maude ya jima yana kallo na ina zaune akan kujerar da ke fuskantarsa kafin ya cire glass ɗin da ke idanuwansa, ya sauke ƙaƙƙarfan numfashi. Sannan cikin wata irin murya da ta ƙara min bugun zuciya ya ce, "Akwai matsala." Na yi wani irin murmushi wanda kana kallonsa ka san na baƙin ciki ne. Sannan na amsa wa Dr. Maude maganarsa da cewa, "Tuntuni na daɗe da sanin akwai matsala." Yayi daga lau yana zare idanuwansa ya ƙura min su kafin ya sauke numfashi ya ce, "Kin san akwai matsala? To menene dalilin zuwan ku asibiti domin a duba ku bayan kun riga da kun san matsalar?" Na girgiza kaina, ƙirjina na bugawa sosai. Cikin rauni mai tasowa daga zuciya na ce masa, "Eh, na san komai, bambancin kawai ni kaɗai na sani amma mijina bai sani ba." "Ya aka yi bai sani ba har kuma ke kika sani, alhali shine ya fi cancanta ya sani tunda shine yake tare da matsalar?" Ban amsa masa tambayar ba illa wani hawaye mai zafi da ya ratso idanuwana ya kwarara kan fuskata. Cikin matuƙar tashin hankali na ce masa, "Tunda na ji ka ambaci shine mai matsalar, na san cewa ƙaddarar bata sauya ba. Mummunar ƙaddarar da ta faru ga mijina bata sauya zuwa kyakkyawa ba. Dr. Maude, ka taimake ni don girman Allah, idan har da yadda za a yi mijina ya samu lafiya, na yarda ko nawa ne zan biya, ko kuma dukkan abin da na mallaka zai ƙare akan hakan." Na hangi tausayi na kwance a idanuwansa sosai dalilin kallona da yake yi, kafin ya kawar da idanuwan nasa daga kaina. Ya ambaci maganar da atake kaina ya sara, zuciyata ta buga da ƙarfi, ya ce, "Ki yi haƙuri, ina mai baƙin cikin shaida miki mijinki Anwar ba zai taɓa haihuwa ba." Duk da na san maganar, amma sai ta zame mani kamar baƙuwa a lokacin. Na fashe da kuka matsananci, hawaye nake yi sosai kamar an buɗe famfo. Dr. Maude ya tsira min idanu cikin tausayi. Bai katse ni ba har na sha kuka na mai yawa kafin na tsahirta na dube shi da idanuwa na suka yi jajar kamar barkono a lokacin da kansa ke sunkuye. Da hanzari ya ɗago kai da jin magana da na farta masa, yana yi min wani irin kallo da mamaki kwance a fuskarsa. Ba wani abu ne ya ruɗa shi ba illa kalamin da na yi masa na ce, "Ina roƙonka ka yi min wata alfarma, Dr. Maude. Ina so ka sauya ƙaddarar mijina Anwar ta dawo kaina, shi kuma ka wanke shi daga dukkan wata mummunar ƙaddara a idanuwan mutane." Idanuwansa a kaina ya bani amsa da faɗin, "Ni bawan Allah ne Halima, Allah shine yake da ikon sauya ƙaddara akan bayansa ba ni ba. Kar zamantowar mu likitoci ya sa ku riƙa yi mana wani irin kallo na komai za mu iya aikatawa. To ba haka ba ne, mu ɗin kawai muna ba da magani ne don a samu waraka. Kuma duk da hakan sai Allah ya nufa. Mu ba mu isa mu sauya ƙaddarar wani zuwa kan wani ba, domin kowa da irin tasa ƙaddarar da Allah ya rubuta za ta same shi. Ƙaddarar Anwar ita ce ba zai taɓa haihuwa ba, domin bincike ya nuna hakan kuma ya tabbatar." Na kuma rintse idanuwa na a lokacin ina jin ƙuna a zuciyata, magana ma kasawa na yi, sai da ƙyar na nannaɗo ta akan harshe na nace, "Duk maganar da ka faɗa na sani Dr. Maude, abin da kake nufi a ranka ba shi nake nufi a raina ba, kawai maganar tawa ce baka fahimce ta ba." Ina dire maganar yayi hanzarin jefo min tambaya cikin ɗacin zuciya ya ce, "To me kike nufi?" Share hawayen idanuwa na na yi, na sauke ajiyar zuciya. Na juya na fuskance shi sosai na ce, "So nake yi ka taimake ni ka sauya alƙalman binciken ka ya dawo kaina, ma'ana ka rubuta cewar ni ce mai matsalar ba Anwar ba. Sannan ka rubuta min wasu magungunan ka ce idan ina sha cikin lokaci kankani matsalar za ta kawo har mu samu haihuwa." Ya gama jin magana ta wanda kallon da yake min akwai tabbatar mini da ya ɗauki maganar tamkar tatsuniya. Ashe kuwa ban yi kuskuren hasashe ba domin ya furta da bakinsa. Bayan ya yi murmushin takaici ya girgiza kansa ya ce, "Ta ƙaƙa wannan tatsuniyar taki za ta kasance?" Ni ma na girgiza kai cikin rudewa na ce, "Ba tatsuniya ba ce dakta, na san yadda mijina yake tsananin son haihuwa." Jin wannan maganar farar ɗaya tamkar ƙarasawar numfashin da ya rage masa ne a duniya. Abin da nake nufi shine idan ka maida lura kaina, ni kuma na san yadda zan bi na yi ta kwantar masa da hankali da nasiha akan rashin haihuwa. Idan na fuskanci zuciyarsa ta yi ƙarfi za ta iya ɗaukar maganar, to zan sanar da shi ne. Na tabbatar a lokacin ko zai shiga wani hali, to akwai matuƙar sauƙi akan wannan lokacin da zai ji abin bagatatan. Dan Allah dakta, ka agaza min, ka ji kaina, ka yi min wannan taimakon kaji. Na haɗe hannaye na guri ɗaya ina ta roƙonsa cikin hawayen da ke kwarara a fuskata. Yawan kukan da nake yi ne ya tayar da hankalin dakta, amma duk da hakan ya ƙi amincewa da ni, ya ce min akwai babban haɗari wajen aikata hakan. Na rasa ya zan yi domin ya fuskance ni. Ganin zan rasa dama ta ya sa na faɗi gabansa, na durƙushe gwiwoyi na a ƙasa, na riƙa yi masa magiya cikin matsanancin kuka tamkar raina zai fita, da maganganun da ni kaina wasu ban ma san ina farta su ba. Na ce, ka taimake ni kar na rasa mijina Dr. Maude. Yawan soyayyarsa da haihuwa, zuciyarsa za ta iya bugawa ya mutu idan har ya ji wannan maganar. Na ɗaukar wa mahaifiyarsa alƙawarin zan yi iyayi na domin na ɓoye masa wannan maganar. Ka taimake ni wajen cika alƙawarin nan dakta, ina son mijina, ba na son na rasa shi, zan iya zama da shi a cikin kowanne irin hali, ba zan guje shi ba. Don Allah, don manzon Allah, don zatin Allah, ka yi min wannan taimakon. Kar ka watsa min ƙasa a idanuwana. Dr. Maude ya rasa yadda zai yi da ni, duk wani ban haƙuri da lallaɓawa ya yi min, amma na ƙi sauraron sa. Kuka kawai da magiya nake ta zabga masa, har dai na yi nasarar karya masa zuciya. Ya ce na tashi na koma kan kujera mu yi magana. Jikina na rawa na miƙe ina harɗewa na koma kan kujerar, har lokacin kuma kukan nake yi, hawaye na zuba, sai da ya share zufar da ta tsatsafo a goshinsa sannan ya kalle ni, duk da shi ma hankalinsa a tashe ya ce, ban yi niyyar aikata abin da kike so ba gaskiya, amma yawan tashin hankalin da na ganki a ciki zai sa na aikata ba da son raina ba, kuma ba da ka'idar aikina ba. Ya ɗan yi shiru yana mayar da numfashi kafin ya ci gaba da cewa, na amince zan miki abin da kike so, amma da sharaɗi. Na fara murmushi ina jin wani daɗi na ratsa ruhina, sannan na yi saurin amsawa da cewa, faɗi sharaɗinka Dr. Maude, ina sauraron ka. Kai tsaye ya amsa min da dakakkiyar murya, duk abin da zai biyo baya nan gaba babu ruwana kuma babu hannuna a ciki. Tunda na yi na yi ki haƙura amma kin ƙi, to kar sunana ya fito idan wani abin ya ɓullo a gaba. Ni ma da sauri na amsa masa da faɗin, kar ka damu dakta. Wallahi na yi maka wannan alkawarin babu abin da zai faru. Idan ka yi min wannan taimakon zan manta da kai da sunanka a bakina, ba zan taɓa wayanka ba balle na tuna wannan ranar, ba zan bari wani ya ji abin da ya faru tsakanina da kai ba, daga ni sai kai sai kuma Allah da ya halicce mu. Daɗin da na ji akan amincewar Dr. Maude ba zai misaltu ba, muka yi komai muka gama akan zuwa gobe zai san yadda zai sauya takardun sai na zo na karɓa, tunda na tabbatar masa da cewar Anwar ba zai dawo zuwa gobe ba, akwai sauran ranakun da suka rage masa ya kammala aiki. Muka yi sallama na fito zuciya ta fes, duk da idanuwa na sun yi ja, amma na yi ƙoƙari sosai wajen daidaita su don kar su Shamsuddin su fahimci komai. Hayatuddin ne ma ya tambaye ni akan me yasa idanuwa na suka yi ja. Na ce masa kaina ne yake ciwo. Ya tambaye ni da cewa me Dr. Maude ya ce game da sakamakon gwajin. Na ce masa ya ce result ɗin bai gama kammala ba, amma gobe na dawo na karɓa. Ya ɗan yi tsaki kaɗan ya ce, amma wannan Dr. Maudan ya zo da rainin hankali fa, ta kaka zai ce a zo yau, kuma mun zo ya ce wai result ɗin bai kammala ba. Gaskiyar magana ni ban hango wata ƙwarewa tare da shi da Adam yake ta kwarzanta shi ba. Na yi ɗan murmushi na ce a yi masa uzuri Dini bi, tunda ba mu san haƙiƙanin abin da ya tsayar da fitowar result ɗin a yau ba. Hayatuddin ya ce, ni fa gobe ina da uzuri Halima, sai dai ko Shamsuddin ya kawo ki tunda mijinki bai amince ki zo ke kaɗai ba. Na ce babu wani abu, shi ma Dini A ɗin idan yana da wani uzuri zai iya gabatarwa, zan iya zuwa ne kaɗai na karɓa, ba matsala ba ne. Sai lokacin ne Shamsuddin ya yi magana yana girgiza kansa ya ce, ba ni da wani uzuri, zan zo na kawo ki goben insha Allah. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade